Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ƙasar Isra'ila ta faɗa cikin bala'i, wutar daji ta sake barkewa a arewacin Isra'ila bayan wasu sabbin hare-haren Iran a yankunan ƙasar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Ƙasar Isra'ila ta faɗa cikin bala'in wutar daji ta sake barkewa a arewacin Isra'ila bayan wasu sabbin hare-haren Iran a yankunan ƙasar. Ƙasar Isra'ila ta shiga a yayin da wutan daji ke ci gaba da mamaye ƙasar Isra'ilan. Ƙasar na fama da ƙarancin sojoji masu kashe wutar da ƙarancin jami'an kwana-kwana, inda wasu suka rubuta takardar ajiye aikinsu. An kashe sojojin Isra'ila akalla 10,000 tare da jakkata dubbai tun da suka kaddamar da yaƙi a yankin Gaza da Falasɗinu. Sannan jaridan New da ake wallafawa a ƙasar ta bayar da rahoton ranar 4 ga watan Agusta cewa ana kai sojojin Isra'ila akalla 10,000 gidan mahukunta na rundunar tsaron Isra'ila duk wata domin duba lafiyar kwakwalwarsu. Rundunar sojin tana fama da ƙarancin sojoji akalla 10,000 sakamakon kisan da ake yi musu ko jikkata su a yankin Gaza, a cewar jaridan, inda ta soki Majalisar Dokokin Isra'ila kan tafiya hutu ba tare da tsawaita wa'adin aikin soji na dole ba. A tarihin Isra'ila ba taɓa samun lokaci irin wannan ba inda sojoji suke yaki a cikin ƙasar makiya a mawuyacin yanayi na tsawon wata 10 ba tare da tsagaitawa ba, in ji mahaifiyar wani sojan Isra'ila da ke aiki a rundunar Nahal a hira da Yediot. Jaridan ta rawaito cewa tsawaita wa'adin aikin sojojin mata da ke yaki a yankin Tuddan Golan da ke Siriya, wadda Isra'ila ta mamaye, zuwa watanni 4 ba tare da an sanar da su ba. Haka zalika, asirin Amurka ya tonu, ta turawa ƙasar Isra'ila makamai masu linzami ta cikin wani jirgin ruwa. An hango wani jirgin ruwa makare da makamai mai linzami wadda ƙasar Amurka ta turawa ƙasar Isra'ila. Amurka ta tura makaman yaki zuwa yankin Gabas ta Tsakiya. Kawo yanzu akwai akalla dakarun Amurka 40,000 a yankin Gabas ta Tsakiya, kamar yadda wani jami'in Amurka ya bayyana a farkon wannan wata. Akalla jiragen sojin Amurka 30 ne aka aika daga sansanin sojin Amurka zuwa wasu sassan Turai cikin kwanakin nan. Dukan jiragen tankokin yaki ne da ake amfani da su wajen zubawa jiragen mai. An ga wani jirgin ruwan Amurka na dakon kayan mai mai suna USS Nimitz na keta tekun kudancin China ya nufi Gabas ta Tsakiya ɗauke da na'urorin kakkaɓe makamai masu linzami. Akwai kuma wasu jiragen ruwa na yaki da ke tekun Oman, kuma tuni suna taimakawa Isra'ila wajen kakkaɓo makamai masu linzami da Iran ta harba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.